Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai. Muna roƙon gafararsa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana jagora, ya mana maganin dukkan fitintinu da musibu da matsaloli na wannan rayuwa. Kuma Allah ya sanya mu rayu a matsayin musulmai na ƙwarai, ya karɓi rayukanmu a matsayin musulmi na ƙwarai, ya sanya aljanna ta zama makomar mu gabaki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa, satin da ya gabata huɗuba ta tattauna dangane da muhimmancin kowa ya so ƙasarsa kuma ya kishinta, da kuma wasu daga cikin haƙoƙin da ya zama wajibi kowane ɗan ƙasa ya baiwa ƙasarsa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mana ƙasarmu daga dukkan wani fitina da wasu sharruka da mugun nufi, sawa'un na waɗanda ke cikin ƙasar ko kuma waɗanda suke wajenta. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gyara mana abubuwan da suka ɓaci kuma ya taimake mu wajen gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Ɗori akan abin da ya gabata satin da ya wuce, khutba za ta yi kira dangane da musulmi cewa su zama abu guda, saboda Bahaushe ma ya ce wai sai bango ya tsage kadangare yake samun wurin shiga. Idan ya zama cewa bango yana a haɗe kamar yadda yake, an yi masa filisa, ba inda wani zai iya samun ya shiga ya haddasa wata fitina. To amma an samu matsaloli da yawa a cikin musulman masu kansu kafin ma ka fita a waje. A waje saboda bambanci kila na addini da kuma wani jin takaici da hasada da ire-iren waɗannan abubuwan ya sanya wasu har suka fara kiran cewa a zo a ƙona gidajensu domin sun san inda toka ke tsada, za su ɗauka su je su saida. Kaga gayar rashin hankali kenan. Wasu kuma an ja su saboda rashin fahimta kuma suna ganewa bayan bayanai da yake ta zuwa daga 'yan ƙasa daban-daban, mabiya addinai daban-daban, ba ma musulmi kawai ba. To a irin wannan kuma a cikin musuluncin kuma sai aka samu cewa bangon ya tsage kuma yana ta ƙara tsagewa. Haɗin kan musulmi yana fuskantar ƙalubale mai girma. ‘Yan uwantaka ta yi rauni, ƙulli a zuciya ya yawaita tsakanin musulmi da musulmi, saboda ƙila ƙungiyar wancan, wancan yana bin ƙungiya kaza, wancan yana bin ƙungiya kaza, wancan yana bin shehi wane, wannan yana bin shehi wane. Sannan a zauna inuwa ɗaya domin a yi sulhu, a sasanta, a san cewa ‘yan uwan juna ne, shi ma ya gagara. Sa'an nan idan za a yi magana, kai ka ce mutum yana magana da mutumin da yake shine maƙiyinsa nan ɗaya na mafi tsanani, idan yana magana da ɗan uwansa musulmi, kuma ba ma wai ordinary a ce musulmi kawai ba, tsakanin malami da malami. Idan ka ji zantukan da ake jifar juna da su, to abin da Bahaushe ke cewa kare bai ci. Idan ya zama cewa malamai waɗanda yake su ne ya kamata su daidaita su saiti, sa'an nan mabiya su biyo su baya. Wannan ya ja tawagashi nan wurin, ya faɗi maganganu miyagu wanda yake iyaka, ko dai idan Bahaushe na so ya ambaci cewa magana kwaɓaɓɓiya ce mara saiti, zai ce ko ɗan tasha. A yi haƙuri, ba wai ana ƙasƙantar da waɗanda suke aiki a tasha ba, amma za ka ga cewa galibi inda babu saiti, babu yin abu a kan ƙa'ida, to tasha tana ciki. To za ka ga cewa mutum ya amsa sunan malami, amma idan ya tashi magana, to za ka ga cewa ko ɗan tasha iyakar abin da zai yi kenan. Idan ya yi haka, su kuma mabiya su yi yaya? Duk waɗannan abubuwan ba ma sai an kawo misali ba.
Kila kowa da zai buɗe handset ɗin shi yana da bidiyon malam wane yana jifar wane, malam wane yana jifar wane, wane mabiyi shi ma yana kare malaminsa, wane ma yana kare mabiyinsa. Banda wannan kuma bangon ya sake ɓarewa ta hanyar ayyuka na saɓo da laifuka na ganganci ma, ba wai na kuskure ba, wanda musulmi ke aikatawa. Wanda kuma daga cikin ƙa'idar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ga duk wanda yake so ya samu taimako na Allah tabaraka wa ta'ala, to ya zama mai da'a ga Allah. In ya koka sai Allah maɗaukin sarki ya amsa masa. Amma mutum bai zama haka nan ba, sa'an nan kuma yana son abubuwansa su daidaita. Allah ya sauwaka, Allah ya ba mu ikon zama masu da'a. To wannan shine abin da ake ce sai bango ya tsage kadangare yake samun wurin shiga. Tunda an samu waɗanda yake ‘yan ƙasa suna gayyatar a zuwa ƙona ƙasarsu, to sai kadangare ya fara kawo hari da barazana. A cikin musulmai ma maimakon ya zama cewa sun zama abu guda ɗaya, su ma bangon nasu sai ya tsage. Sai nuna ma wancan kadangare cewa kai, mutanen nan fa ba kansu ba haɗe yake ba. Saboda haka akwai wurin da za a iya shiga a je a ƙona su ko kuma a cutar da su. To idan dai ba a za aka yi wannan haɗin kan ba, illa tafaluhu, Allah maɗaukin sarki ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su kafiran masoya juna ne, haɗe suke. Idan ba ku yi irin wannan ba, Allah maɗaukin sarki ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sa'an nan ‘yan uwantaka, kowa dai ya sani ƙungiyoyi ga sunan, sufaye, ‘yan ɗariƙu daban, ‘yan izala, ita ma izalan ta karkasu da sauransu. To duk da yake an bambanta da irin waɗannan, idan aka tsaya sai a ga cewa akwai abubuwa da yawa kuma su ne manya waɗanda yake sun haɗa waɗannan ƙungiyoyin. Da ɗan ɗariƙa da ɗan izala kowa ya yarda da Alƙur'ani da aka sauka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ɗan ɗariƙa da ɗan izala kowa ya yarda da hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya yarda Ka'aba ita ce alƙiblansa. Kowa yana salloli biyar, kowa yana yin kaza, kowa yana yin kaza. Amma tare da haka sai kaga an rasa inda za a haɗu a samu a zauna a inuwa ɗaya. Kaga bango ya tsage. To a cikin ma gida ɗayan ma bangon ya kai, katangan ma a wasu wuraren ta faɗi. Saboda in ka je yadda wasu malaman ke jifan junansu, to iyaka sai dai mashayi ko ɗan tasha zai irin wannan. To lokaci yayi da zai zama cewa an haɗa kai, an yi uwantaka, an yafe ma juna, an yi sulhu, ko da baka yarda da aƙidar wane ba, to amma za ku iya haɗuwa domin cimma wata gagarumar manufa wacce yake ita ce manufar rayuwanku a matsayinku na musulmi a duniya. In ya zama wannan ya gagara kuwa, to musiba ta auku. Sannan idan ya zama cewa dukkan lafazin da ya fito ma mutum zai yaɓa ma wani a matsayinsa na malami ko kuma musulmi, to akwai musiba. Su dama mabiya idan su a rufe yake, inda malam ya ce ku yi nan suke, ba abin da ya dame su. To in dai har Allah maɗaukin sarki zai ce ma Fir'auna, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ku je wurin Fir'auna fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa zance zance mai taushi, tsammanin cewa zai tuna ko kuma zai ji tsoron Allah maɗaukin sarki. Yanzu kam ai duk babu wanda ya kai wani tawayen shekai Fir'auna. Amma ga abin da Allah ya ce a gaya ma Fir'auna, amma tsakanin wane da wane abin ba daɗi. Saboda haka duk abubuwan nan da suke faruwa, bango ne ya tsage, to mu yi ƙoƙari mu ɗinke baraka domin mu samu wato ƙarfi, mu samu karsashi, mu samu mutunci da kimantawa ga kowa da kowa na ciki da waje. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.